Rikicin da ake ƙoƙarin haifarwa a jihar Kano ba iya Najeriya kaɗai zai shafa ba, har da ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda kuma ka iya kaiwa ga tashin hankali kamar yadda jam'iyyar NNPP ta bayyana. Wanda jam'iyyar ta NNPP a Najeriya ta bayyana cewar ƙwace mulkin jihar Kano daga hannun gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka iya haifar da tashin hankali da zai yaɗu zuwa ƙasashen Afirka. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Abba Ali Kawu, ya fitar, wacce aka karanta ta a gaban manema labarai. Wanda babban jami'i mai binciken kuɗi a jam'iyyar ta NNPP matakin ƙasa, wato Ladifu Johnson, ya karanta ta a gaban ofishin jakadancin ƙasashen yammaci a jiya Laraba kenan, 29 ga watan 11 na shekarar 2023. Suna masu bayyana cewar sun gano cewar akwai shirye-shiryen zagon ƙasa da ake ƙoƙarin yi a cikin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano wanda aka yanke hukunci a kotun ɗaukaka ƙara, ake kuma shirye-shiryen sauraron hukuncin kotun ƙoli. Wanda mambobin jam'iyyar ta NNPP suka gudanar da zanga-zanga a jiya Laraba 29 ga watan 11 na shekarar 2023 har zuwa ofishin jakadancin tarayyar Turai da ofishin jakadancin Burtaniya da na Amurka haɗi da na ECOWAS, inda suka nuna ɓacin ransu matuƙa da abin da suka bayyana zalunci da rashin gaskiya da ake ƙoƙarin nunawa na danne musu haƙƙinsu. Ladifu da yake gabatar da wannan takarda ya tabbatar wa da ofisoshin jakadancin cewar mutukar aka bari aka danne wannan haƙƙin, to wannan ka iya samar da tashin hankali da kuma rigingimu. Ya kuma ƙara da cewar ko ƙanƙane ba sa ɗaukar takardun kotu da wasa, kuma ga irin takardun da suka fito daga kotu wanda suka sha bamban da irin hukuncin da kotun ta yanke. Don haka ya yi jan hankali ga ƙasashen duniya kan cewar su sanyo baki don ganin an tabbatar da adalci akan wannan zaɓe. Domin kuwa al'ummar jihar Kano ciki da wajenta, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP suka zaɓa, ba waninsa ba, kamar yadda Latifa ya bayyana wa duniya.
Kano is the second largest city in Nigeria.
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC.
Wannan dama ce a gare ku da samun katin waya, siyan katin wuta ko biyan katin decoder da makamantansu cikin sauƙi. Kuna da damar garzayawa cikin manhajar Daba Data a wayoyinku inda a duniya kuke domin morar wannan damar. Kamar yadda yake, bayan kun sauke wannan manhajar sai ku cike bayananku. Zai ba ku damar siya wa duk wanda kuke so, 'yan uwa da abokan arziki, kati ko data ko duk wani bil da za ku saya. Kar ku bari wannan dama ta kubuce muku. Ku dai ku kasance da Daba Data a kowane lokaci.
Wanda Dr. Nasir Gawuna ya samu nasara a gaban kotun tribunal tun a jihar Kano a watannin da suka gabata. Haka zalika a ranar 17 ga wannan watan na Nuwamba ya kuma samun nasara a gaban kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyan Abuja. Wanda hakan yake nufin dama guda ɗaya ce ta rage wa ɓangarorin guda biyu na zuwa kotun ƙoli, wato kotun ƙarshe kenan, Supreme Court, wanda tuni gwamnan jihar Kano ya garzaya gaban kotun tare da ɗaukaka wannan ƙara. Hakan kuma ya sanya ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar NNPP a faɗin ƙasa Najeriya, musamman ma a jihar Kano inda nan ne tushen wannan al'amari, ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga a mabambantan wurare.